Sauransu, ko an yi addu'a, akwai buƙatar yin sadaka, ko dabino, ko ƙosai, ko gurasa, ko ₦10 a bayar ta Ubangiji mun ba da wannan wasifar da take samun wani, Allah ka yaye ta. To aka haɗa da addu'a sai Allah ya warware. Kar musifa ta dinga faruwa mutane ba su damu da su yi sadaka ba. Magani ce ta wannan musifa ɗin. Ya kamata a yi sadakar, Allah ya yaye musu gaba ɗaya, amma ko ƙwayar dabino suka bayar Allah zai karɓa, kuma da niyyar Ubangiji karɓa ya yaye wannan musifa da wannan ɗin da kuma ta sauran musulmi ma gaba ɗaya. Domin mutum yana son ya zama bafade na Allah, ka iya wa Allah fadanci in ka zo roƙonsa, fara roƙonsa ya gafara ga dole suka mutu, sannan roƙe shi duk marasa lafiya ya yi musu rashin lafiyarsu, sannan roƙe shi duk mabukata da suke cikin ƙanakayi ya yi musu. To ka roƙi taka zai maka. Haka ake wa Allah subhanahu wata'ala. Sai ka sa uku nan a gaba sannan kai taka sai ya yi. Aka roƙi duk marasa lafiya Allah ya yi musu, ku roƙi wannan naku sai Ubangiji ya amsa sai ya yi. Allahumma shfihi washfi mardal muslimin. Allahumma shfihi washfi mardal muslimin. Allahumma shfihi washfi mardal muslimin. Allahumma shfihim washfi mardal muslimin. Allahumma shfihim washfi mardal muslimin. Allahumma shfihim washfi mardal muslimin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة.